An tafita fi adadil muslimina. Ya ce ai ita jita-jita dama manufarta ita ce ta zo ta wargaza ƙarfin musulmi, wa tudkhilal firqa, kuma ta shigar da rabuwar kai, wal khilafa bainahum, a tsakaninsu. Wallahi ku yi taka tsantsan. Haka muna zaunan lafiya a ƙungiyar Izala, wasu suka zo suka ce wai Sama'ila Idris ya ci kuɗi. Daga haka fa aka fara. Wallahi a jihar Gongola aka fara. Jihar Gongola ita ce present Taraba da Adamawa. Kuma kun san suwaye? Kiristoci ne suka zauna a coci. Ana nan zan fito muku da kaset ɗin wanda su da kansu suka faɗi. Suka zauna a church. Wannan in ya shigo cocin sai a yi izgilanci, a ce Abubakar Gumi barka da zuwa, sai a yi dariya. Bawa Mai Shinkafa a san da zuwa, sai suna dariya. A kan ƙungiyar Izala suka yi taron a cikin garin Jalingo. Kiristoci a lokacin ana a menene take da suna, Gongola State. To shikenan, da aka tayi sai aka ce, ah, wai an ji labarin mutanen nan suna rikici akan kaza. E yau kaza da bai wuce albashin pasto na coci ta ƙauye ba. Shikenan sai aka ce to shikenan, sai aka zo aka tsara report, aka buga nan jarida, aka buga nan kaza, shikenan. But wane, wato a aikin jarida jama'a, akwai abin da suke kira pen name, suna na alƙalami. Za ka yi ta rubuce-rubuce ba da sunanka ba, za ka yi ta yi wallahi. Yanzu akwai rahotanni a tashar Channel News, wani lokaci ni nake rubuta an ba Jedi Badamasi, sai je karanta. Shi kenan ya za karanta, Jedi Badamasi ya karanta, waye zai tunanin Muhammad Awal? Babu. Wannan yana Zaria, wannan yana Lagos. So akwai pen name, sai a rubuta kawai shikenan, sai a sa Isa Abdulkarim Tudun Wada. Shikenan duk Tudun Wada sai ka je ka nemi wane ne wannan sunan. In aka gano wani sai a samu ko ABCD bai iya ba, ba ma ya karatun jarida, ta kasa gane waye wannan pen name kawai. Sai suka yi haka, shikenan mutanen mu suka yi ta karanta jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo, jaridar New Nigeria, sai a ce to ai gashi wanda ya rubuta ma ya ce shi dan Izala ne. Kun manta kaset din da na zo na samu kwanaki da nake yin wannan abubuwan jiran giyar kasusuwa akan saƙon murna fatan alheri, a inda a Jos aka samu wani arne dan iska yana yawo yana cewa shi dan gidan Abubakar Gumi ne, kuma gashi ya zama Kirista, ana yawo ana nuna mutane shi. To sai ku rinka lura da yadda abubuwa suke jama'a. Shikenan fa daga haka ne kawai aka zo sai kawai a to shikenan, eh to ya ci kuɗi, to a kafa kwamitin bincike. Shikenan wallahi da haka suka zo suka dargaza mu. Ina son ku riƙe wannan magana, tana da matuƙar muhimmanci. Haka yanzu duk abin da zai taso za su yi tunanin, a wai to shi ke da yanzu musulmin nan sun haɗu a wuri ɗaya, eh to ya za a raba kansu? Na taɓa kawo muku wata kissa a adab ne kawai, a zantuttuka ne irin na Larabawa, suka ce sa ne da baƙi da ja da fari suna yawo kullum a haɗe. Zaki ya rasa yadda zai ci, ga shanu ɓarka-ɓarka, amma ba zai iya cin su ba, wannan ja, wannan baki, wannan fari. Ana nan sai zaki ya san yadda ya hangi wancan baki ya ware daga waɗancan, sai je ya same shi. Amma kai tuntunin na kallon ka, ina jin tausayinka. Tausayi na? Eh, kamar yaya? To waɗannan guda biyu ba ka ganin ba kalan ku ɗaya ba? Ba ka tunanin su ne maka wani ƙulle-ƙulle? Sai ce eh to akwai kamar haka, don ni kaga yanzu ma sun ware, ban san me suke wai. Ce to ka gani ko? To ni dama dai na zo ne in faɗakar da kai, to ka lura, kai nesa nesa da su. To yanzu kun ga in da ɗan wata munasaba ce ta sa suka ɗan rabu garin kiwo, to yanzu kullun ya gansu sun haɗu zai ware, kuma yana nan yana taka tsantsan, suna nan su ne mai wani abu. To yanzu ya gama da bakin, sai ya koma wurin jan, ya koma wurin farin. To kai yanzu wannan baka ganin wannan ja, baka fahimtar tashin hankali ne, jajawur abu haka? Ce to ai ba, ce a wancan baki baka ganin ya ware? Eh lallai kwana biyu baya shiga cikin mu, to ya kamata ka yi hankali da su. Shi wancan da ya ware me yake kulla maka? Shi wannan da kullum yana tare da kai, baka tunanin wani makirci zai maka? Ka duba Wanda ya ware an fassara maka ƙiyayya, wanda ya haɗu da kai an ce maka shi ma ƙiyayya. Haka duk suke mana. Wannan adab ne, almara ce, amma tana da ma'ana, ka fahimce ta. Sai ce, to ranka ya daɗe, ya kake gani? Sai ce, to ka samun nake so da kai? Eh, zan tayan ma bakin can, idan na tayan mai ka sa min ido kawai. Sai ce, a na gode ranka ya daɗe. To yanzu kun ga an gama da fari. Sai koma wurin jan, ya ce, to baka ganin waɗannan gashi gashi su ma ya musu haka, to zan tayan ma kaza, to ka sa min ido. To kun ga yanzu ya raba kansu, sai suka koma daban-daban suke kiwo. Yana zuwa da ya dirmishi bakin nan, sai waɗancan suka yi ta tsalle suna murna. Da ya gama da shi ya cinye, bayan kwana 2 sai je dirmishi jan nan, sai fari yana ta murna. Da ya gama da shi, to shi ba wata hila, sai ya ce kawai ka tsaya, ka tsaya in cinye ka kawai. Ka tsaya, ba wani salati, ba wani haula wala quwwata. Shikenan haka. Wallahi ku tsaya ku lura da kyau jama'a. Kullun za a dubi, o waɗannan Fulani ne zalla, to sai a ce waɗancan jikokin Ɗan Fodiyo ne, waɗancan ko ba jikokin Ɗan Fodiyo ba ne. A in aka dube ku dukkan ku 'yan Izala ne, sai a ce waɗancan 'yan Jos ne, waɗancan 'yan Kaduna ne. A waɗancan 'yan Izala ne, waɗancan 'yan Salafiya ne. A waɗancan 'yan Izala ne, waɗannan 'yan ɗariƙa ne. E, waɗancan baƙi ne, waɗannan 'yan gari ne. Haka za a yi tai muku. Shi yasa an ba ku manta ba, darasin farko da muka ɗauka daga zuwan Annabi Madina, me yayi? Ya samar da masallaci, shine inda musulmi za su haɗu. Na biyu fa, ya tabbatar da haɗin kai tsakanin baƙi, su ne mutanen Muhajirai, da 'yan gida, su ne mutanen Madina. 'Yan gida masu faɗa tsakaninsu Auzu da Khazraj, ya haɗa kansu. Waɗanda suke ake duk ya biya haɗa kansu. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku fahimta abin da kake tunani a cikin kuɗin da shi za a fito a raba ku. Saboda haka sai a yi taka tsantsan jama'a. Yanzu kun san cewa hayaniyar da ta sake taso mana cikin ƙungiyar Izala, an yi amfani da abin banza, Facebook. Da Facebook kawai aka raba mu. Wallahi da Facebook ne. A Facebook ne kawai sai a je a rubuta kaza, sai wane ya tsaya bincika waye ya rubuta, me manufar shi, ba zai bincika ba, shi ma sai sa yaron shi, kai ma rubuta kaza. To tun ana iya shaida juna shikenan sai zama gaba ɗaya shikenan. So sai ku rinka lura jama'a, ku rinka natsuwa, ku rinka lura. Haka je ka zauna da waɗannan, sai ka ji waɗannan sun ce ai waɗannan sun je an ba su kuɗi a wuri kaza. In ka je ka zauna waɗannan ma ai su ma sun je. Shine muka je muka same su a wani gari. To wai ba za a haɗu ba mu gano waye munafikin cikinmu? To hatta haɗuwar kuma sai aka tsoratar da su game da mu da muke son mu haɗa su. Sai aka ce su yi hankali da mu, su yi hankali da mu wallahi. Saboda haka duk wanda muka ce muna son gani sai ta zillewa, yi ta zillewa. In ka ga mun gan shi ko sai mun ji labarin ya je gari kaza, sai mu diran mai ba sallama. Yayi ta mutsu mutsu, yayi ta mutsu mutsu, sai an zauna a ce mishi yan uwan juna muke, yaya kaza, yaya kaza. Idan ya natsu sai ka ji maganganu sun fara fitowa, sai ka ji maganganu sun fara fitowa. Abin da muka yi wasu kwanan nan kenan. To wallahi duk wannan abin ya kamata ku fahimta ya faru, munafukai ne sun yi wa Annabi kuma ba za su ƙyale mu ba. Amma alhamdulillah, yaya Annabi yayi da su shine muke karantawa don mu fahimta, mu kwaikwayi na Annabi, mu samu shirya, sannan mu hada da addu'a, sannan mu hada da hangen nesa, mu hada da tunani, mu hada da nazari. Ba kawai a'a ni tun da an bata min rai wallahi sai na yi maganin wane. O ka manta cewa kai yanzu wakilin mutum 10,000 ne, mutum 10,000 ne ke bayanka, shi mutum 10,000 ne. Idan kuka yi kokowa to mutum 10,000 goma ɗin nan duk kokowa za su yi. Ko kun fahimta jama'a? To Allah maɗaukakin sarki ya gyara al'amuranmu. Wannan dai tambihi ne na tsaya ne mana da abin da muke cikin shi domin mu tsaya mu faɗaka jama'a. Malam yake cewa walakin.